Kaga rayuwa ba a je ko ina ba. Yanzu shi ma yanzu inda aka hana ni zuwa Kano shekara 3 da rabi ina dariya. Yanzu shi ma ba zai iya zuwa garinsu ba. Wanda ya ɗauko ɗin ya zo ya ce daga ba ko ina zo ka yi. Yanzu yana can ya tare hanya. Shi sa duk abin da za ka yi in ka ce wa kai siyasa za ka yi ta ne ta zalunci, kana ganin gaskiya ka ƙi. To wani abun sai a lahira. Amma mafiya yawan abubuwa yanzu kuma tun a duniya. Yanzu suka ɗauki wannan sun san bai kamata su bashi tiket ba. Da ma abubuwa rigingimu suka taso kamata yayi su bashi shawara da ƙasa ce ko jama'iyya ko shugabanni masu daraja. Da su ya kamata su ce da shi ka haƙura, ka kawo matarka, ka kawo ɗanka, ka kawo duk wanda za ka kawo. Amma duk aka rufe aka bi abubuwan nan tun ana maganar kar ka zo har aka zo zaɓe, aka sake zaɓe, aka tafi kotuna suna ta bi. To kaga inda Allah yake ɗaukan hukunci a kan mutane waɗanda suke azzalumai.
To ba ka ganin